Kana gaya wa duniya wai uban kuturin yana nan. Ba na san uban kuturin yana nan. Na san uban kuturin yana nan. Amma ni ban faɗe shi ba, amma kai ka faɗa. To kai da aka ce uban kuturu ne ka kai waye kai? To da haka muna nan a kan bakanmu.
Ai a baya ma ka san mai gidansa yana zuwa ya kori kutaren dawaki, ya ce gidan kutaren dawaki a rufe su fice, suka taru a gidana gaba ɗayansu. Ai wannan magana ma da yawunsu nake yi, ai ni jikansu ne. Ko baka sani ba ne?
Kai jikan
Ni ba Dawakin Kudu nake, kuma ni na san kai, na san jin kai, kullum na fita na ba su sadaka, na san girman su bayan Allah ne. In muka rasa ruwa ma Dawakin Kudu su muke zuwa su roƙan mana ruwa. Suna da girma a gurin mu. Wallahi ina ba shi shawara, yana ganin wannan kalmar kamar wasa, abin da ya samu Rimi zai same shi. Duk Kano ba wanda ikwar jini da daraja irin Rimi, duk Kano, amma tenuwa ɗaya yi tafi. Wallahi kai ma in baka yadda ba, duk wannan cika bakin da kake kana cewa wai mulki na Allah ne, ko ku faɗi ko kar ku faɗi, sai ka faɗi. Ai da na ce zaka ci, ko ba mu gaya maka ba? Ai da mun gaya maka kai zaka ci, kuma yanzu mun gaya maka faɗuwa zaka yi.
Wato babu shakka jiya duk inda ka zaga a jihar Kano, Kanawa suna ta talawa bisa aikin ɗimuwa, inda aka wayi gari da ganin gungun jami'an 'yan Karota sun saka wawa kan kayan kamfanin tsohon shugaban hukumar Kasko. Kamar yadda lauyansa ya shela dalla-dalla, hakan ta sa a wannan rana Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu ya sake zuwa da karatun tattashiya da cewa abu duniya a sannu gwamnatin Kano, domin dai babu shakka abin da aka yi karara ya nuna tsantsan ƙuruciya, domin ba wanda ke da ikon ya sa wani ko wasu su yi wasoso kan dukiyar mutane illa kotu kaɗai. Waccan kuma kotu ta ce a dakata ka ai wancan ɗanyen aiki, amma aka yi birin sai ka ce ba kotu ce ta kawo su ba. Da haka ya ce a jira da sannu za a yi jiri, in dai ana jin an ci jinjirin jimbiri kuma ana tunanin an ci banza, babu shakka wallahi akwai sake da wani za a biya a nan gaba. Har wa yau Garba Kore ya sake mai da raddi mai zafi kan yadda ya ce ya ji gwamna ya sake aika sako ga uban kuturu, abin da ya ce babu shakka in dai a irin wannan tsari za a tafi, to a sani wankan wuta guda ba ƙari. Ko me yake nufi?
Kabiru, abin mamaki dai baya karewa akan zancen mu dai na jiya da muka soma akan ma'aikatar kamfanin MD da aka je aka yi mar ta'addanci ko?
Ai kwa je an yi tsinuwa a garin Kano.
To ai abin da zan ƙara baka labari shine.
To.
Har fa yanzu maganar nan da nake da kai, hukumar nan da ta je ta balle kamfanin nan ta ɗebe dukiya ciki bata rubuta wata takarda ta kai wa mai kamfanin nan cewa ko kuma a'a ba wani wakilci da aka tsaya aka zo aka ce ku zo za mu ɗebi kayan. To na ce to ai ni abin da na gani na faɗa ne, ga bayanin lauya nan. Shi yasa yanzu na turo maka da hoton motocin da aka dinga fito da su, da hoton zaka ga da wannan masu hukumar yalan kaya ko?
To.
To abin mamaki a nan shine wai har yanzu me ya dalilin yin wannan? Abin tambaya. Muna zaune zaman doka da oda, zaman tsaro. Kullum ta Allah so muke mu gama da duniyar nan lafiya lau, Kabiru.
Kuma an ce ita gwamnati komai nata a rubuce take da takarda da sanarwa.
Gwamnati ta fi kowa ka'ida, ta fi komai ka'ida, ta fi komai kowanne mutum sanin ka'ida, ta fi kowa sanin doka da oda. Ita gwamnati ita ce uwar doka da oda, ko ba haka bane?
Gaskiya ne.
Da ita ake misali, ita ce a bar misali, ita ce a bar kallo. To in gwamnati yanzu ta fara irin wannan, to ta ya talaka zai tare akan karye barna? Ta ya za ka tare talaka cewa kar ka taba kayan wani? Eh?
Yanzu motocin ka ƙara turowa domin tabbatar da wancan labari naka.
Na turo maka da ma hoton waɗannan masu hukumar yalan kaya masu aiki da ƙarfin gaske. Ka gane babu abin da zai sa mu kallaci irin wannan mu ja bakin mu mai shiru. Ina kira ga shi mai girma Muhuyi, a shugaban anti-corruption na jihar Kano, dan Allah dan Annabi, zaman doka kake, doka ce ta kaka kan wannan kujera. Mu abin da muka ji ba muna
Abin da kotu ce ma ta ce ba wanda ya isa ya kore shi lokacin da aka kore shi.
To yanzu kuma kotuna suka yi hukunci na ɗaya na biyu a kan kamfanin nan. Dan Allah mu abin da muke faɗa mun ga zahiri ne ba badili ba, shi yasa muke nasiha kuma muna ƙara kira kar a ɗauka cewa wai abin ya zama haka a yanzu a Najeriya. A'a, a Kano muke iya irin wannan, kuma da muke irin wannan a Kano, abin da kullum nake nasiha ga shi Muhuyi, musamman shi Muhuyi, idan fa mu ne yau goba mu bane, haka Bahaushe ci.
Wallahi dai.
Idan har akwai kyautatawar da aka yi maka, ba a yi maka kyautata da ta kai ta Abdullahi Umar Ganduje da ya ɗauke ka ya sa ka a makaranta, ya yi maka abin da ya kamata ya yi maka.
Yau ba da ya sa shi a ta makaranta ba. Ya taimake shi lokacin da karatunsa bai kai ba.
Ai cin ma ba ƙarin ilimi ba? Ai duk ɗaya ne, da a sa ka a makaranta ka ƙara ilimi, da a sa Ka a makaranta tun kana firamare duk abu ɗaya ne, Kabiru. Nauyi nauyi ne, ya danganta ko? To amma shi kaga har yanzu ba zai iya nuna wani abu a wannan gwamnatin ya ce
Kuma da abin da har yanzu gashin Baba Ganduje yake ci.
To ba zai iya nuna wani abu da wannan gwamnatin ta yi na alfarma wanda ya kai rabin na Ganduje ba.
Babu, ina.
To me yasa ake sa yan Gandujiya a cikin bakin ciki haka? Ai bai kamata ba.
A dan a ci gaba da bashi kwanan tuwon a ci tare da shi.
To ita kanta gwamnatin abin kallo, ita kanta gwamnatin ai ita ma a bar dubawa ce ta yi wa kanta faɗa da kanta ko, Kabiru?
Gaskiya.
Idan har a ce ga wani ma'aikaci Ganduje ne ya samar da shi, muka yunkurin cire shi, ya tafi kotu, kotu ta dawo da shi, a hakan aka kuma zuwa wata kotu, akwai kotun ma da ta ce ta dakatar da aikin nasa ma, shi ba ma a yarda yi wannan aikin ba, ya je ya karɓi court order ne ko kuma iya aka ya aka dai ake ci gaba da wannan aiki, Kabiru. To ita ma gwamnati
Amma baka san abin da malama ke kiran bil'adama ba gaba ɗaya.
Me suke kiran bil'adama?
Ai an ce dan adam butulu ne, ko ya mutu sai an ɗaure shi.
To an kana son mutum sai ka gaya ma gaskiya, Kabiru.
A ƙauna ce wannan hudin.
Mu abin da muke kallo so muke a gudu tare a tsira tare ko? Gille ya bar zuciyar wannan tsari, gille ya bar zuciyar wannan lamari. Yanzu irin asarar da ake goga jihar Kano sanadiyar gaban nan, asara ce fa ga ta nan babu iyaka, Kabiru. Asaru ne ga sunan kala kala. Ka to zaɓen local government, ka to kuɗin local government, ka to maganar masarauta, ka to maganar dagatai da hakimai. Duk rigimar nan ce ta ja mana wannan bala'in a Kano.
To yanzu ina motocin, Alhaji Garba?
Suna nan a ofishi, ya san inda ya kai su, amma dai an samu tabbacin cewa shi ya je ya sa aka ɗebo su. To ina wayewa nan? Ni roƙon da nake ƙara yi, bari in musu nasiha.
To.
Duk abin da za mu yi mu dinga yin haƙuri a ranmu, muna saurara a zuciyarmu. Yanzu ai kaga ko je Abba Gida Gida ya sake yin wata kalma ai ko?
Wace kalma?
Wanda ya sake ɗirka uban kuturu zagi ai ko?
Kai Alhaji Garba, ji nake wannan magana ta wuce, an yi shi ne.
Kabiru ba ta wuce ba, bari in ƙara man nasiha. Ai shi Allah abin tsoro. Duk wanda ya gaya maka ya ce da kai ka daina misali da masu buƙata ta musamman a kin zancen ka, gwamna ne kai. Ai soyayya ce ta sa ya gaya ma wannan.
Idan da me?
Idan da ilimi da hankali. Kuma duk abin da zaka je ka dawo, Abba Gida Gida da aka gaya maka aka ce da kai kar ka kuma zagin uban kuturu, kuma da ka zagi uban kuturu baka kyauta ba, ka zo ka kuma maimaitawa, ka cika baki kai wannan kalmar akan duro mai zafi, cewa har ma kake cewa an ce za ku faɗi zaɓe, kuma zaɓen na waye? Na Allah ne. A to yanzu sai yau duka san wannan ilimin, tunda ka san haka ne, ba dogaro ne naka ba da imani da tauhidi da tawakkali ko? Sai ka sake tara mata da maza ka ɗirka kuturu zaki, iyayen kuturu zagi.
A gaban mata ya ƙara nanatawa?
A gaban mata kuma ai kaga na yaba masa wannan mata da yake tara yake ba su 50,000 50,000, tun a baya na yaba masa. Ai siyasa ce mai kyau ko ba mai kyau bace?
Gaskiya ne.
To a wurin fa akwai jikan kutare, akwai yayan kutare ko babu? Kuma ana gorin cuta, Kabiru.
Gaskiya. A ina?
Na yi man nasiha na ce in za ka yi misali da zagi irin wannan, ka ce wani bai isa ba ko wani ko ba ku isa ba, duk kalma ce ta Hausa. Me yasa sai ka wari mai buƙata ta musamman, wani babban bawan Allah, ka kalma a kansa? Ba shi ya kansa ba, ai ni na sha gaisa da shi, shi shaida ne. Ba shi ya kansa ba, ba kai kai
To kai ba kuturin nan ba, ina ruwanka, Alhaji Garba?
Ba ka da ruwa da halitta wani, ina da ruwa. Ai a baya ma ka san mai gidansa yana zuwa ya kori kutaren dawaki, ya ce gidan kutaren dawaki a rufe su fice, suka taru a gidana gaba ɗayan su. Ai wannan magana ma da yawunsu nake yi, ai ni jikansu ne, ko baka sani ba ne?
Kai jikan
Dawakin Kudu nake, kuma ni na san jin kai, na san jin kai. Kullum na fita na ba su sadaka, na san girman su, bayan Allah ne. In muka rasa ruwa ma Dawakin Kudu su muke zuwa su roƙan mana ruwa, suna da girma a gurin mu. Wallahi ina ba shi shawara, yana ganin wannan kalmar kaman wasa, abin da ya samu Rimi zai same shi. Duk Kano ba wanda ikwar jini da daraja irin Rimi, duk Kano, amma tenuwa ɗaya yi tafi. Wallahi kai ma in baka yadda ba, duk wannan cika bakin da kake kana cewa wai mulki na Allah ne, ko ku faɗi ko kar ku faɗi, sai ka faɗi. Ai da na ce zaka ci, ko ba mu gaya maka ba? Ai da mun gaya maka kai zaka ci, kuma yanzu mun gaya maka faɗuwa zaka yi. Ka biya kuɗin, ka biya sakamakon abin da muka faɗa maka a baya mana. In halarci ne ka saka na baya mana.
Da ka gaya masa za su ci, yanzu kuma faɗuwa zai yi.
Faɗuwa zai yi, kuma abin da ya ka
Me ka hanga, tunda dai kai na san baka bugun ƙasa?
Abin da suka yi suka kada mu a baya da sakakin da muka yi muka faɗa a baya, shi na gani na ce za su ci. Yanzu kuma wannan abin su suke yi, mu kuma muke abin da suke mana, muke karɓe jama'a su kamar yadda da suke karɓe jama'a mu.
Wato dai abotanka da Tanka ko dai ya buga ma ƙasa ya hango.
Lissafi da ya ba ruwanka da zancen Tanka, kar ka goga mar bakin jini, ka ƙyale nin gaya mar gaskiya.
Ani tunda na ga kuna abota na ce to so kake a buga ma ƙasa.
Kuturu zaka koma mulki, dole ne ka zagi uban kuturu zaka sake cin mulki. An gaya maka baka kyauta ba da ka zagi uban kuturu, ko shi ba shi da haƙi, ba bawan Allah ba ne, kuma ba mutanen Kano ba ne. A Kano ba kutare? An ce da kai ka rantse, ka rantse za ka yi adalci, amma kana gaya uban kuturu magana, masu lafiya kuma kana yaban su. To shi uban kuturu ba bawan Allah ba ne, ya ma hisabi da yi, ko kana so ko baka so. Mulkin nan wahala ne, Kabiru. In mutum yana so in baya so, mulkin nan na Allah wahala ne. In baka iya ba wallahi halaka ce, in baka iya ba halaka ce, Kabiru. Allah ka shirye da jama'ar annan Muhammadu.
To me sakonka saboda lokaci?
Sako na shine, mai girma mu huyi Magaji Rimin Gado, ka ji tsoron Allah, a nemi kamfanin nan da masu kamfanin.
Nan kamar musu da dukiyarsu. In kana tuhumar mutum, kotu kake zuwa ka ce da mutum ya dawo da kaza, ina kaza take. Ba kai kake zama alkali ka ɗau hukunci da doka a hannunka ka ƙwace dukiyar mutum ka kai gidanka ka ajiye ba. Ba haka ya kamata kai ba. Kuma in zaka karɓi dukiyar mutum, kai salama da shi: wani ana bin ka kaza, ka kasa biya, ga kadarar ka ta matsayi kaza, ka ba mu ita a madadin kaza. Ga yan sanda, ga wakilan kotu, ga kotu ta yi guri kuɗi ko gida ko kadara ka karɓe. Haka ake yi muhuyi, ba zuwa ake amfani da ƙarfi a dinga ɗiban dukiyar mutane ba. Wannan abun ba zai kai ga nasara ba. Ko dai da za a bincike ka akan wannan abun, ko ba zai maka daɗi ba. In kana kan lokacin ka yanzu, wata ba kan lokacin ka za a bincike ka a cutar da kai ba.